Jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokacin. Idan ba ku manta ba, mun tsaya inda kamar wanda aka yi maraɗa kuwa ya tashi da sauri yana murna, da alama ya samu hanyar da yake nema. A cikin littafin mu mai suna Wace Ce Shazma, yanzu kuma shirin zai ɗaura. Yana fita bai neme su ba ya fice. Halil ce zaune a ɗaki tana kallon fim. Gaba ɗaya hankalinta na kan American film ɗin da take kallo. Wayar ta ce ta shiga vibration. Tsaki tai kamar ba za ta ɗauka ba. Ganin abin da ke kan screen ɗin ne yasa ta juyo da ɗan sauri. "Habibina," sunan da ke jiki kenan. Ba tare da ya ce komai ba ta ce, "Gane nan fitowa." Sauka ta da sauri don zuwa ganin masoyinta. Maryam bai shigo falo ba? Da mamaki Maryam ke kallon Hadil ɗin. "Wa kenan? Bar shi ma, let me check." Hadil ta faɗa tana yatsa na fuska. Duk wannan abin a idon Shazma yake faruwa, wanda ke zaune tana karanta wani English book. Yanayin Hadil kawai ya tabbatar mata da Malik yana gidan. Tunaninta mai dawo da Malik gidan bayan bai jima da suka yi sallama ba, kuma ta hana shi ganin Hadil. "Sanne da zuwa, Habibi," ta faɗa sanda ta gan shi zaune a baranda yayi kyau kamar ba shi ba. Murmushi yayi mata. "Yau baby na har na tafi kika maido da ni." Rufe fuska ta yi tana murmushi. "Ni dai ba ruwa na." "Au, haka ma zaki ce, bari na koma." Taɓa baki ta yi. "A'a, ni ma ai ina son ganin ka." Duba ɗayar kujerar ta yi alamun ta zauna. Zama ta inda ya ci gaba da janta da hira. Amma hankalin shi na kan ya ga su Sahima. Shazma ce ta leƙa ta window ta gansu. Ta koma ta ci gaba da karatunta. Bata jima da zama ba ta ji gaban tana faɗuwa. Nan take kuma ta ji alamun shigowar wasu daga jinsin su. Tashi ta tana riƙa kirjinta. Allah ya sa ba dai Shahima ba ce. Tashi ta ta nufi kicin don shan ruwa. Kishi take ji sosai, dama yana mata haka duk sanda ta ji abu na shirin faruwa. Kai, gaskiya duniyar bil'adama ma tana da kyau. "Na zaki? Kar ki wuce, ga gidan nan." Zaina ta nuna mata. Sahima gate ɗin nan take ta ji gaban tana faɗuwa. Amma haka nan ta bi Zaina, inda Zaina ta fara knocking. Malik ya ji ya fahimci su ne. Take jiyo su ta hanyar power ɗinsa, inda ita ma Sahima take ta sheƙin alamunsa a ciki. "Zaina, Malik na ciki." Murmushi Zaina ta yi ta ci gaba da knocking. Jin knocking ɗinsa ya sa Shazma ta tabbatar da su ne. Da sauri ta baro kicin ta isa baranda, daidai lokacin da aka buɗe masu Zaina gate. Nan Shazma ta ƙarasa ta je ɗayar kujerar ta zauna. Hadil da bata san abin da ke faruwa ba hankalinta na kan gate. Ganin kyakkyawar budurwa da Zaina ke shigowa da ita ya tafi da hankalinta. Sahima ganin Shazma wani irin takaici da bacin rai ta shaka. Malik kallon Shazma yayi, ita ma shi ɗin take kallo. Ran shi ya gama ɓaci don san bai so Shazma ta ɓata mai shiri ba. Ƙarasowa suka yi ba yabo ba fallasa. Murmushin dole Sahima ta yi. "Sannan ku da zuwa, Zaina, ina kika samo wacce tafi ki kyau haka?" Murmushi Zaina ta yi. "Kai, a hakan ne tafi ni kyau? Ƙanwata ce." "Kai, da gaske? Amma wallahi ina son ta da ƙawa. Ta haɗu ko Shazma?" "I," abinda Shazma ta iya cewa kenan yayin da Malik ya tashi. "Bari na baku waje, kun sa ni a tsakiya." Hadil na ƙoƙarin tashi ta mai rakiya, Shazma ta dakatar da ita ta hanyar tambayar ta wayarta. Sahima ko jin murya Hadil ya sa kamar ta taba ji, very familiar voice, sai dai ta manta inda ta taba ji. Nan Malik ya samu ya tafi da bacin rai. Su Shazma kuwa ciki suka ɗunguma. Hadil duk zancen da za ta yi tana son saka Malik, sai Shazma ta shashantar da ita dan ba ta son Sahima ta ji. Ganin haka ya sa Zaina ta shiga taya Shazma. Sanin halin Sahima ba ƙaramin aikin ta ba ne ta kashe Hadil a cikin gidansu take. "Ni ko Hadil ya jikin Kari?" Zaina ta tambaya. Nan su Shazma ke shaida mata Kari ta shiga koma, har yanzu bata farfaɗo ba. Sallama Shahid ne ya katse masa hanzari. Suka soma kan jikin Kari. Kuma na kasa gano abin da ya sa ta cikin wannan bala'in. "Sannan da dawowa," su duka suka faɗa, amma banda Sahima da bata san shi ba. Tsayawa ta tana kallon shi, ki ta fahimci ba bil'adama bane, irin su ne. Tabbas ya haɗu in wannan ne Sa'al. Ta faɗa a fili ba tare da ta san zancen zuciyar da take ya fito ba. Sai da Zaina ta taɓa ta, dariya Hadil ta yi. A tunaninta love at first sight ya faru da Sahima. "Wannan ba Sa'al bane, Shahid ne fa," Hadil ta faɗa tana dariya. Kallon su ta yi ba tare da ta murmusa ko so ɗaya ba. Ko mai take son gani? Ba sai Sa'al ɗin ta ga abin da Shazma ke so shine burin ta ba. Sun shafe a wani gida, amma har yanzu bata ga alamun Sa'al ba. Ba yadda Zainab ta yi su tafi, amma sam ta ki. "Dinner time, ku fito, kowa na dining ana jiran ku." Tunda suka fito take kallon ƙasa tana hango dining ɗin. Yayin da ta ga momin suna kai Sa'al ban san tsokana. Ba su kayan su. "No momi, ki bar su kawai. Ba sun iya zubar da komi nasu ko ina ba. Sai sun ji a jikinsu zan ba su." Ya faɗa yana dariya. Da alama shine Sa'al ɗin. Mariya kallon Sahima ta yi, jin yadda ta damu da lamarin Hadil, yadda take leƙen dining ɗin kamar ba can ɗin zata ba. A hankali suka ci gaba da sauka har suka kai ƙarshen steps. Direct inda ta ji muryar shi ta nufa, ta fisgo shi ya juyo. "Sa'al," ta faɗa cikin wata murya mai daɗin sauraro. Yadda ta juyo da shi ya tsorata shi, ya sa ya lumshe idonsa ya buɗe. Ta ƙura mashi ido sosai, banda kallon lips ɗinsa da ke motsa ba abin da take. Da sauri Zaina ta jata.
Sahima, me haka? San ba ta jin abin da Zaina ke cewa. Ganin yadda shi ma Sa'al ke ta faɗa, ya sa Zaina ta ba su haƙuri ta yi masa sallama. Yanzu ba za ki tsaya ku ci ba? Anta Hanna ta tambaya. No anti, bari mu je kawai, dan tana da 'yan komatsai. Shazma kuwa dan karewa ta yi kan kujera da take, to me yasa masa Sahima haka? Zaina kuma labarin yadda jinni ke wa bil'adama ta ji gun Kari da mominta. Shi yasa yau da ta rasa hanyar bullowa ta bi ta nan. Kai, anya jinni ne? Well, I don't think so. Ko dai hararta ta yi nan take Hadir ta shiga natsuwarta ganin Shazma a gun ta tana za ta saki layi. Masarautar Mai Sun. Ina dab da daina abota da aminta da kai. Girgiza kai boka yayi yana kallon Bogur, wanda daga ganinsa ka tabbatar yana cikin matsala. Me yayi zafi abokina? Shiru yayi bai bashi amsa ba har sai da boka ya sake tambayarsa kafin ya buɗe baki. Har yanzu Shazma tana raye. Ka ƙi yin duk abin da nake so. Ka mun kanta, me yasa? Murmushi boka yayi mai sauti na kallon Bogur. Kaga Shazma, kar ka taɓa ta, dan tabbas ka taɓa ta zaka yi da na sani mai girma a gaba. Ni ko mai zai sa ni da na sani, inda ita ɗin ba Sarina bace ce ba abin da nake son idan ta har yau a duniya. Dariya boka ya fashe da shi. Shin zaka iya kashe Shazma idan diyarka ce kai da Sarina? Tashi Bogur yayi. Ta ya zan kashe abin da na haifa? Wannan ma duniya ce kawai, saboda duk abin da ya fito jikin Sarina ina son shi. Tabbas ba dan dole ba da ba abin da zai sa na tana Shazma. Murmushi boka ya girgiza kai. Kana nufin in ya zama dole kana iya kashe abin da ka haifa da Sarina? Tashi Bogur yayi yana kallon boka. Ban fahimci abubuwan da kake nufi ba, kai min dalla dalla. Ban fahimci inda ka dosa ba, ka min dalla dalla kawai. Murmushi boka yana kallon Bogur, wanda gaba ɗaya hankalin shi ya gama tashi. Kai nake saurare, ya faɗa cikin ɓacin rai da son jin abin da boka zai faɗa mashi. Shazma jinin ka ce. Shiru Bogurye yana kallon boka. Baka fahimce ni bane? Wani irin kallo Bogurye mai cikin wani irin yanayi. Amma ka zama mugun maci amana karma. Jinta suka yi daga sama ba tare da ɓata lokaci ba. Tuni ta nuna boka da abin tsafinta, inda take tarwatse agun. Sai pieces ɗin shi wanda ba za ka ce daga ina suke ba a jikin boka. Bogur kuwa tunda ya zauna bai motsa ba, baya cikin hayyacin shi. Gaba ɗaya hankalin shi na kan ganin yadda ya zauna ya tabbatar mata da yana cikin wani yanayi da ya fassara. Ƙarasawa ta yi a hankali ta riƙe tsayinta yayin da ta yi ma mabiyanta alamun da su bata wuri. Rungumo shi ta yi ta kai bakin ta kunnen shi, a hankali ta fara raɗa mashi. Ba lallai Shazma ta zama ‘yarka ba, don haka ba abin da zai sauya cikin palace ɗinmu. Ka kashe Shazma, uwarta ta ci amanan kanta kan ta haife ta da wani irin hankaɗe ta yi ya tashi yana nuna ta da yatsa, idan sa fal da hawaye saboda abin da ya sa ta yi ma masoyiye shi ya kulle ta shekara da shekaru yana wahalar da ita. Tabbas dole ya yi kuka, idanunsa sosai suka rine zuwa ja. Kar ki kuskura ki taso inda nake, ya faɗa yana nuna ta da hannayensa. Tuni hawaye suka fara bin fuskarta. Saboda Bogur ka saurare ni, ƙarya ne, ta faɗa tana matsawa gun shi. Hankaɗe ta yi ya fita da sauri sauri gudu gudu direct inda ya ɓoye Sarina ya nufa. Sai dai mi waya mai da kogon don ba alamun Sarina. Durkushewa a gurin yayi ya fashe da wani irin kuka mai zafi da taɓan zuciya wanda bai taɓa yi ba. Sarina, ya faɗa da ƙarfi. Sarina, ki taimake ni ki dawo. Ya yi kuka sosai, daga ƙarshe tashi ya bar gun. Safwana ce riƙe da wuyan ɗaya daga cikin baiwarta, wacce banda kakari ba abin da take. Idananta sun yi ƙasa sun yi jawur kamar garwashi. Ku je ku kirawo min Umid, ta faɗa cikin tsawa da ɓacin rai. Sun koyar da kai suka yi su duka don kowannensu hanjinsa na kaɗawa da yake sun san irin ɓacin ranta. Bata sake ta ba sai da ta daina lumfashi, sannan ta sake ta ta yi ƙasa. Ranki shi daɗe sarauniya ta, ban ga Umid ba. Tashi ta yi cikin ɓacin rai wanda sai da komai na wurin ya ƙara sakamakon buga ɗan sandanta na tsafi da ta yi a ƙasa. Kar ka kuma dawowa cikin fada ba tare da Umid ba, in baka gan shi ba ya zama dole ka dawo a kawo gawarka. Sun koyar da kai yayi ya fita da sauri. Komawa ta yi kan karagarta tana huci. Ganin haka ya sa ɗaya daga cikin dattijiyar fadar tata ta ɗauko wani tire mai ɗauke da kayan marmari ta kawo gaban Safwana. Ran kishi kanta ƙasa Safwana ta sa ƙafa ta hankaɗe ta wanda har sai da ta je ƙasa yayin da tire ɗin da kayan da ke ciki suka yi mata wanka. Abin bai ma sauran bayan daɗi ba, amma ba yadda za su yi. Tashi Safwana ta yi ta buga rigarta da ke bin ƙasa tana sharewa yayin da bayi ke ƙoƙarin rirriƙewa. Ta yi ɗakin ta cike da ɓacin rai yayin da bayi ke biye da ita. Bata jima da shiga ba Umid ya shigo, inda ta haushe ta faɗa kamar za ta kashe shi. Ina ka tafi? Ina bakin aiki ne. Murmushi ta yi wanda kana ji ka san akwai matsala. Yau na baka daga yanzu zuwa safiya, duk inda Shazma da Malik da Sahima suke ka kawo su. Sannan ina son a tattaro duka bokayen Mai Sun, ina son ganin su a fada. An gama ranke daɗe, ya faɗa yana son kuyawa ya fice. Bangaren su Shazma, su Shazma ci gaba da cin dinner ɗinsu suka yi cike da tunani a ranta. Suna fita daga gidan suka ɓace zuwa gidan Malik inda suke zaune a yanzu. Sahima, kina cikin hayyacinki kuwa? Me kika gama yi yanzu nan? Sahima da jikinta ke bari dawowa tai tana kallon Zaina ido cikin ido. Sa'al, me ya faru da shi? Zaina ta faɗa sanda ta zaunar da ita. Shiru ta yi har lokacin bata ce ma Zaina komai ba. Ganin bata faɗa mata ɗin ba ta rabu da ita. Ta shige ɗaki abinta. Malik ne ya fito daga wani ɗaki yana kallon ta. Har kun dawo?
Shirin da ta yi mai ne yasa ya tsaya yana kallonta, ganin kamar bata san ya fito ba yasa ya karasa gaban ta ya riko hannunta, inda yake kallon abin da ya faru dan bata ma san yanayin ba. Mai Sa'al yayi? Ya faɗa yana girgiza ta. Ɗago shanyayyen idanunta ta yi tana kallon shi. Ina son sa. Sakinta Malik yayi da sauri, take ji kanshi na juyawa, duk da bai taɓa jin yana son ta ba, amma tunda suka taso yake ganin soyayyarta, amma yau sai gashi tana faɗa mai tana son wani. Durƙushewa Malik yayi agun yana kallon ta. Sahima, kin san me kike faɗa min kuwa? Shiru tai ta tashi tsam ta bar shi agun, ta shiga ɗakin da suke kwana ita da Zaina. Malik ya jima a gurin yana mamakin abin da ke faruwa, inda yake jin wani irin mugun tsana na Sa'al. Ai sai ki tunda ba za ki faɗa ba. Shiru ta yi ganin Malik zaune ƙasan dirshin da ta yi. Kai kuma fa, what's your problem? Cikin fushi ya ɗago jajayen idanunsa yana kallon ta. Sa'al is my problem. Ya faɗa da ƙarfi har yana jefar da wayarsa da ke hannunsa. Riko hannunsa ta yi, take suka ɓace, inda suka bayyana wani wuri daban. Mai ya faru ka sanar min? Kallon ta yi yana murmushi mai ciwo yana kallon ta. Idan na faɗa maki zaki iya min magani? Why not? I can do anything saboda ƴan uwana. Sake murmushi yayi yana kallon ta. Ina son ganin gawar Sa'al. Da sauri ta ɗago tana kallon sa. Malik, ka san me kake faɗa? Sa'al da kace game ba zaki ba, kawai ki faɗa min. Cike da damuwa ta kalle shi. Yanzu in dai haka shine farin cikin ka, sa ido. Zan yi ƙoƙari na ja hankalinsa na kashe sa a huta. Sosai Sa'al ya ji daɗi dan target ɗin shi Shahid ne wanda nan gaba yake son kawarwa. Da su ƙwace mai Shazma gara duk su mutu a huta. A tunanin shi da lissafin shi. Barinsa Zaina tai tana murmushi, tunda ba zai taɓa Shahid ba yanzu za ta kashe mai Sa'al. In dai ba zai taɓa mata Shahid ɗinta ba, tunda sarkin Jundal ya mata alƙawarin aure tsakaninta da Shahid ɗin. Sa'al ne kwance yana waya da abokin shi, kana kallon shi zaka fahimci yana jin daɗin hirar. Kai a Faisal, ban ji zan ƙara zuwa club, dan gaskiya ban son ƙara haɗuwa da matan bariki. Shiru yayi yana sauraron abokinsa wanda ba ma jin abin da yake faɗa gaba ɗaya. Eh wallahi saboda Shazma, ka kusan yadda nake jin ta kuwa? Murmushi yayi yana sauraron Faisal ɗin. A gaskiya da ka sani ai na daina wannan harkar. Kai ma ina zaka haɗa matar da zaka aura da wannan matan? Tab, ni kaga kallo nake, kar ka shiga life ɗina. Kashe wayar sai yana murmushi, gaba ɗaya tattara hankalin shi yana kallon TV ɗin. American film ne inda guy ɗin ciki yake romancing ɗin budurwarsa. Yadda ya ruɗe kasan baya hayyacinsa. A hankali Sa'al ya zame ya shiga cikin bargon shi. Hankalinsa gaba ɗaya a tashe yake. Yana kallon yadda suke romancing ɗin junansu. Wayarsa ce ta shiga ringing kamar ba zai waige ta ba. Sai ya juyo ta ganin Shazma ke kira. Haka yasa ya rage volume ɗin zuwa ƙasa ya ɗaga wayarsa. Ɗaga wayarsa ya daidai da knocking ɗin da aka yi a ƙofarsa. A nan zan ɗaga mu wannan shirin aya. A madadin Hafsat Muhammad Arabi, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.